Wannan mutumin nan mai kamfanin Tesla, mai kamfanin Twitter, Elon Musk, ya nuna wasu sababbin motoci guda biyu. Motocin ɗaya kamar bas-bas take, yana ce mata Robovan, ɗaya kuma Cyber Cab.
Ba za a faɗi wannan fasaha ta artificial intelligence ba, ba za a faɗi mutanen da suka taimaka aka zo ga yanzu ba, ba tare da an ambace shi ba. A taƙaicen taƙaicewa ma, shi Geoffrey Hinton ana mai laƙabi da baban deep learning.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 49 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma daktan zai ɗora da bayanin waɗanda suke ba da gudunmawa a fannin AI.
A satin da ya wuce mun yi duba zuwa kamfanonuwa wanda suke yin aiki ko suka shahara a ɓangaren AI. A wannan satin kuma za mu ɗauki mutane wanda suka shahara a ɓangaren nan wanda duniya ta san su kuma waɗanda sun ba da gagarumin gudunmawa a ɓangaren nan na AI. Mutum na farko da za mu ɗauka shi ne Geoffrey Hinton. Shi Geoffrey Hinton an haife shi ne a ƙasar Ingila a shekara ta 1947, kuma ya gama PhD shi a shekara ta 1978, inda ya yi PhD a ɓangaren Artificial Intelligence. Shi Geoffrey Hinton a kwanan nan ya samu kyautar Nobel Award a Physics, amma faɗan ɓangaren Artificial Intelligence ne. Ya samu wannan kyauta ta Nobel Award ne domin bincike da ya yi wanda ya ba da damar a yi amfani da wannan fasaha ta Artificial Intelligence wanda ya kai ga ana ma yin harkar AI ɗin nan. Kuma wannan bincike da ya yi, wato wanda in dai ban kuskure ba, na back propagation. Shi back propagation kusan a bisa shi aka gina dukan fasahar artificial intelligence. Kuma abin da shi yake nufi shine yaya za a yi a koya wa kwamfuta tunani. Kuma yanda ake a koya mata shine a bata misali. In aka bata misali sai a ce mata wannan menene? In ta ce kamar kaza ne, sai a ce a'a, kin kuskure da kaza. To sai a ba wa wannan kuskuren dama a koya mata yanda za ta gane menene daidai. Kusan shi ne ya fara wannan fasahar, kuma a bisa wannan fasahar ne aka ba shi wannan kyauta ta Nobel Award. Ba wannan kyauta ce wadda ya fara samu ba, tunda a shekara ta 2018 an ba shi kyautar Turing Award, wadda a ɓangaren computer science kusan ita ce makamanciya ta Nobel Award. Shi Geoffrey Hinton ba shi ne kaɗai abin da ya yi na harkar fasahar artificial intelligence ba. Kusan ita wannan fasaha ta artificial intelligence tana zuwa ne tana dawowa. Kuma dawowar nan ta ƙarshe da ta yi shine a shekara ta 2012 zuwa 2013. Kuma abin da ya dawo da ita shine wata takarda da shi Geoffrey Hinton da wasu ɗaliban shi suka rubuta wadda ake kira da AlexNet da kuma ImageNet, wanda ta gano kan cewa yanzu an samu ci gaba na ɓangaren kwamfuta wanda za a iya amfani da GPU, wannan dai GPU da muka yi magana satin baya, to wanda za a yi amfani da shi, to wannan suka gano a shekara ta 2012. Kuma a bisa wannan ne kusan dukkan ci gaba da aka samu daga lokacin zuwa yanzu fiye da shekara 10 aka gina a bisa wannan bincike da suka yi. Sannan bayan nan ya yi aiki a kamfanin Google, ya yi kusan shekara 10 in ban kuskure ba a kamfanin Google, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka taimaka a ɓangare daban-daban na fasahohin da Google suke amfani da shi kamar Google Photos da kuma Speech Recognition wanda yake cikin Google Translate. Geoffrey Hinton mutum ne mai matuƙar muhimmanci a ɓangaren AI.
Ba shi ne kaɗai wanda ya taimaka aka samar da wannan fasaha ba, amma tabbas ba za a faɗi wannan fasaha ta artificial intelligence ba, ba za a faɗi mutanen da suka taimaka aka zo ga yanzu ba, ba tare da an ambace shi ba. A taƙaicen taƙaicewa ma, shi Geoffrey Hinton ana mai laƙabi da baban deep learning, kuma deep learning ita ce fasahar da aka gina artificial intelligence a kai. Insha Allahu gobe za mu ƙara duba da wani daga cikin mashahuran waɗanda suka taimaka wannan fasaha ta AI. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, domin jin ci gaban da aka samu a fannin AI da ma duniyar kimiyya baki ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau labarin AI da nake so in baku, ban sani ba ko kun ji labarin cewa a 'yan kwanaki biyun nan da suka wuce, a wannan mutumin nan mai kamfanin Tesla, mai kamfanin Twitter, Elon Musk ya nuna wasu sababbin motoci guda biyu. Motocin ɗaya kamar bas bas take, yana ce mata Robovan, ɗaya kuma Cyber Cab, ita kuma ƴar ƙarama ce. To, amma yanzu bari in ɗauki guda ɗaya in muku bayananta. Ita Cyber Cab ɗin tasi ce. Wannan tasi ɗin ka ganta irin mota ce ta zamani sosai mai kyau mai ɗaukar ido, amma ko sitiyari ba ta da shi. Ba ta da totur, ba ta da wajen sa giya, ba ta da wajen yin komai. Mota ce mai amfani da ƙwaƙwalwar kanta, kuma tasi ce ita haka aka tsara ta, sai dai kawai ka kira ta ta zo ta ɗauke ka, ka shiga ka zauna kamar wani akwati, ta kai kan da za ta kai ka. Duk abin da zai samu mota, kowane irin hali za a shiga, kai ba za ka iya mata komai ba, ba za ka tsaye da ita ba, ba za ka iya yin abubuwa sarrafa ta kamar yadda mu muke sarrafa mota idan mun shiga ciki ba. Kawai shiga za ka yi ka zauna shi kenan, sai dai kawai ta yi komai da komai kai kana ciki. To wannan shine shi kuma kun je wani sabon samfari na fasahar AI da shi ma yake shigowa a kwanan yanzu.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta ɗora da darasin da ta soma kawo mana kan kasuwanci ta intanet.
To a yau za mu ɗora da ci gaban maudu'in da muka ɗauko, wato kasuwancin da za ku yi ta intanet ku samu kuɗi. Influencers marketing dai wani nau'i ne na talla da kamfanoni ke ba ɗaiɗaikun mutane a kafafen sadarwa na zamani. Ba kowa ake ba wannan tallar ba sai mutanen da ke da tasiri sosai wajen mabiyansu, wato followers. Akwai influencers daban-daban da kuma fannin da suka fi magana a kai. Misali, za ka iya buɗe shafi ka shahara wajen nuna mutane yadda za su kula da fatar jikinsu. Irin wannan za ka samu mabiya waɗanda suka fi sha'awar abubuwan da kake wallafawa. Gwargwadon jajircewarka, gwargwadon yawan mabiyan da za ka samu. Wasu kuma ta fannin girke-girke suka shahara. Hakan ne kamfanoni da ke da alaƙa da abubuwan da kake wallafawa za su so su baka tallar kayansu, wanda za ku yarjejeniyar kwanaki, kuɗin da za su biya da kuma ƙa'idoji. Kun ga kenan ta dalilin intanet ka samar wa kanka sana'a. Amma fa sai ka jajirce wajen wallafa abubuwan da suka shafi ɓangaren da ka ɗauka, ka kuma san abin da su mabiyanka suka fi buƙata. Influencers sun kasu kashi huɗu. Akwai nano influencers masu mabiya 1,000 zuwa 10,000. Akwai micro influencers masu mabiya 10,000 zuwa 100,000. Akwai macro influencers masu mabiya 100,000 zuwa miliyan 1. Sai mega influencers masu mabiya miliyan 1 zuwa sama. Matuƙar ka zaɓi zama influencer, yana da kyau ka zaɓi ɓangaren da kake so, ta hakan ne za ka samu mabiya da suke da sha'awar ɓangaren. Sannan kamfanonin da ke da alaƙa da ɓangaren su tuntuɓe ka domin ka tallata musu hajarsu. Mun samu zantawa ɗaya daga cikin influencers ta Facebook, wato Jamila Ibrahim, ta kuma bayyana mana nasarar da ta samu ta dalilin influencers marketing.
Shekaru kusan fiye da 10 ma ina yin kasuwanci na offline. So amma da na koma digital marketing, wato online marketing kenan, gaskiya na samu nasarori da yawa. Saboda na haɗu da mutane da yawa waɗanda ban ma sa rai zan haɗu da su ba a dalilin online marketing. Sannan kuma a wannan online marketing da nake yi ya sa na sayi mota na na farko da na fara saya a dalilin online marketing. Ina jin na canza mota sun fi huɗu. Ina son matasan mu mata da maza su koma online marketing. Ko baka da jarin ko sisi, za ka iya online marketing kuma za ka samu.
Za mu tsaya a nan, a gaba idan Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku ire-iren sana'o'in da za ku yi ta intanet ku samu kuɗi. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha Adamu da wannan rahoto. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba.
Madalla. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga ci gaban rahotonmu na musamman akan kwamfuta, wanda a yau Maryam Zubair Gaya za ta kawo mana.
Mai sauraro, yau za mu yi bayani ne akan PowerPoint. Shi dai PowerPoint wata software ce da ake amfani da ita wajen yin designing slideshow na presentation akan ayyuka daban-daban, musamman ma waɗanda ake son nuna wasu sadarori da misalai domin a fahimta a sauƙaƙe. Kamar a wuraren nuna abin da ya shafi kasuwanci, ilimi, infographics, charts da diagrams da sauransu. Shi ma wannan PowerPoint design Microsoft Suite ne, kuma ana buɗe shi ne kamar yadda ake buɗe Word da sauran software da muka yi a baya. Bayan an buɗe, yana da abubuwa da dama waɗanda za su taimaka wajen yi muku jagoranci yadda za ku yi aiki da shi. Na ɗaya, Home. A nan ne za ku ga alamomin rubutu kamar yadda suke a Microsoft Word. Na biyu, Insert. A nan ne za ku sami damar sanya wani abu kamar hoto ko bidiyo. Na uku, Design. A nan ne za ku ɗauki wani irin salo kuke so tsarin slide ɗinku ya kasance. Na huɗu, Transition. A nan ne za ku zaɓi yadda kuke son slide ɗinku ya riƙa sauyawa daga wani zuwa wani. Dukkan waɗannan abubuwa da na lissafo suna nan a saman PowerPoint ɗin idan kuka buɗe shi. A nan za mu dakata, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
To a gaida Maryama da wannan rahoto. Da wannan kuma bari mu je ga Abdulrahman Ado Baba domin jin rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
A yau, fannin namu zai kawo muku bayani ne kan shirin ma'aikatar ilimi ta tarayya haɗin gwiwa da Ideas Project na Bankin Duniya. Kan shirin su na baiwa matasa horo a kan ilimin kwamfuta da kasuwanci ta intanet a kyauta. Shirin dai zai gudana ne a birnin Kano ƙarƙashin kulawar kamfanonuwan Pentest IT Solution da Life at 360. Aliyu Bello Magashi ɗaya ne daga cikin jami'an Pentest IT Solution, ya yi mana ƙarin bayani a kan shirin.
Program ɗin an yi shi ne domin tallafawa mata da matasa da mutane masu buƙata ta musamman domin su koyi ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa, ba kuma iyaka koyan ba, a'a, a yi musu practical, wato ya zamana suna da experience na abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa domin su tsaya da kansu. Sannan akwai courses ɗin da za a yi. Courses ɗin sun haɗa da certification na video production, akwai certification a cyber security, akwai certification a blockchain basics, akwai kuma certification na XR technology, abin da ya shafi extended reality kamar mixed reality, virtual reality, akwai kuma Python for data science da kuma certification na robotics, that is AI and machine learning.
Shin kowace ƙa'ida ake buƙatar cikawa kafin samun wannan dama?
Abinda kawai mutum yake buƙata ya samu wannan training ɗin, yana buƙata ya zama yana da lambar ɗan ƙasa, wato NIN. Sannan kuma mutum ya zama yana da ɗan background knowledge na kwamfuta, saboda ba beginners training ba ne. Idan mutum ya san ya iya amfani da kwamfuta, to wannan project ɗin nasa ne, saboda za a koya masa advanced emerging technology, wato technology da suke tasowa yanzu a duniya.
Ga duk masu buƙatar cin wannan moriya, sai su garzaya shafin www.pentest.com.ng. To yau ma a nan fannin namu zai tsaya da kawo muku irin damarmakin da za ku iya samu ta shafukan intanet tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
To madalla takwara. To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar Nake cewa mu kasance lafiya.